Amaluhu illa min salasi: ilmun yuntafa'u bihi, aw sadaqatun jariyatun, aw salihun yad'u lahu. Kaga bai ce aw waladun ba, don wani dan bai gamu da uwarsa addu'a. Kuma wani malami ya ce duk mutumin da mahaifinsa ya rasu, ya yi sallah ya gama, bai masa addu'a ba, ya mata da maza, ka tabbata sallar kana nan inda kai sallah. Ba wani abin da Allah yake haɗawa da bauta, har son manzon Allah, har girmama manzon Allah, Allah bai haɗa shi da kalmar bauta kamar yadda yake magana iyaye ya haɗa da kalmar bauta. Wa qad rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bil walidayni ihsana. Alla ta'budu illa iyyahu, kai sallah, wa bil walidayni ihsana, da ka gama sallah kai musu addu'a. An fahimta? Qul ta'ala watlu ma harrama rabbukum alaykum alla tushriku bihi shay'an wa bil walidayni ihsana wa wassayna al insana bi walidayhi husnan. An fahimta? Duk inda ya zo zaka ga Allah ya haɗa bautan da addu'ar iyaye. To saboda haka mu kiyaye iyaye. Allah ya girmama uba akan ɗa, ya wajabta ma ɗa girmama ubansa a kansa. Shi uba an wajabta mashi ya tarbiyyantar da ɗansa, shi kuma ɗa an wajabta masa ya girmama ubansa. To girmamawa yana raye, wannan mun san shi, ba a tambaya akai. Amma girmamawa bayan ya mutu, shi ne ka riƙa masa addu'a. Kuma cikin albarkan ɗa, duk zumunci da ubansa ke yi, ya riƙe wannan zumunci, sai abin da zumunci da ya ga ta ƙi ruwa, ko irin zumunci mu na yau. Kila babansa ya saba da wani babban mutum, kuma yana ganin in ya je gun babban mutum wani kallo za a yi masa, wannan sai ya haƙura, ba dole ba ne. In ba haka ba, iyaye an riga an girmama su, kai ma ka girmama su. Saboda haka idan Annabi Nuhu ya yi ma ɗansa addu'a ko ya roƙi Allah shi yake dawo, ai ba kuskure ba ne. Wato shi yasa ba da ke cewa wannan ai ba laifi ba ne. Na.
وما روي في الصحيح من أن النبي قرصته.
Wa ma ruwa fi sahihi, ba mun yi magana Annabi Nuhu ba akan kuma tawili dangane da abin da ya fassara cewa ɗan shi ya tafi ba. To sai ma da ya ce bari ya kawo mana wani abu, yana so ya rufe babin fasalin kenan.
من أن النبي
Sai cewa akwai wani annabi
نعم، قرصته نملة.
Qarasathu namlatun, wata tururuwa ta harbe shi.
نعم، فهرب.
Amma a larabci namlatu tun ɗin ba shi ya nuna wai wannan mace ba ne, tare da cewa ainihin ƙalar namlatu ya ayyuha namlu khulu masakinakum la yahtimannakum Sulaiman wa junuduhu, wannan a tabbata mace ce. Amma kalmar da nan ya ce namlatu ba dole ne mace ba ne. Mufradin kalmar ainihin jam'in namlatu namlu ne. A shi yasa ake cewa suratul naml za a yi maganar tururuwa ne ba ƙwaya ɗaya ba, tare da an yi maganar tururuwan Annabi Sulaiman ne, amma ai kai magana da ƴan uwanta tururuwa ne ko? Wa qala namlatu ya ayyuha namlu khulu masakinakum la yahtimannakum Sulaiman wa junuduhu. To saboda haka a nan wai wani annabin Allah ne wato tururuwa ta harbe shi.
نعم، فحرق قرية نمل.
Sai ya halaka alƙaryarsu, ma'ana alƙaryar gidansu inda suke su turuwar, duk sai zai sa musu wuta.
نعم، فأوحى الله إليه.
Sai Allah ya ce mishi
نعم، أن قرصتك نملة.
An li'an kakkar sakka da wani kawai daga ƙwaya ɗaya tururuwa ta harbe ka.
نعم، حرقت أمة من الأمم.
A harakta ummatan, ka kashe al'umma, min al'umami, daga al'umma, tusabbi, wanda suke tasbihi. Allah ya gaya mu wannan annabi, an ce Annabi Musa ne, wai ya samu shi jin zafi, ba a ce da shi kana ba. Da ya ji zafi sai ya zage wata bishiya ya kwanta. Yana kwantawa ko sai wata turuwa ta zo ta daddasa masa hannu. Yana tashi sai ji gidan turuwar duk ya kashe su. Ya ce haba malam, daga turuwa ƙwaya ɗaya ta harbe ka duk sai ka je ka kashe turuwa gaba ɗaya, me suka yi maka? Me suka yi maka? Eh, shi ne Allah ya bayar masa. To shi ne wato shi ne ma da ya kawo maka kakkace irin wannan wai sabo ne, me suka yi maka? Ai Allah ya cewa ma min dabbati fil ardi illa la wa ma min dabbati fil ardi wala ta'ir yatiru bi janahihi illa umamun amsalukum. Su ma al'ummomi ne duk kashe su wanda suke tasbihi. Kaga wannan ya tabbatar mana in min ba wani abu a duniya face na tasbihi ga Allah, a walakin la tafqahuna tasbiha.
Ku ne ba kwa jin abin da suke. Ai ya faru sai.